Maza masu zama a majalisa. Zaman majalisa kwata-kwata ba shi da amfani. Zaman majalisa, saboda ba ta haifar da komai zaman majalisa sai gulma da gutsuri-tsoma. Idan kina da miji yana zaman majalisa, ki ƙoƙari ki gani duk yanda za ki ki ga kin hana shi zaman majalisar nan. Saboda idan ba haka ba, wannan zaman majalisa ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba. Saboda zaman majalisa kwata-kwata ba shi da amfani. Idan mijinki ba marowaci ba ne ba, baya ƙwauro, baya miki da duk wani abu da kika sani na jin daɗi zai miki. To idan mutum mijinki ya koma yana zaman majalisa, to zai koyi ɗabi'u iri-iri waɗanda ba halin shi ba ne ba, wanda zaman majalisa nan yau da gobe ta sa aka koya mishi. Ke ko saurayi kike da shi, in kina da hali, in yana zaman majalisa ki ƙoƙari ki hana shi. Saboda zaman majalisan ba shi da amfani, ba alkhairi ba ne. Miji ya dawo, a maimakon ya je gida ya hira da iyalin shi, a'a, sai dai ya je ya zauna zaman majalisa. Kuma shi wannan zaman majalisan kwata-kwata ba shi da amfani. Wallahi baya haifar da ɗa mai ido. Idan kina da miji, ki ga kin yi iyakacin bakin ƙoƙarinki akan kin hana shi zaman majalisa. Saboda zaman majalisan ba shi da amfani. Zaman majalisa ba alkhairi ba ne. In kina da miji yana zaman majalisa, to ke zaman nan da yake ba alkhairi ba ne a wurinki. Saboda duk zai koyi wasu ɗabi'u na banza wanda za ki ga da ba shi da su. Amma tun da ya fara zaman majalisar nan, za ki ga ya koyi wasu halayen. To idan mijinki ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda yake zaman majalisa, to ki ƙoƙarin ganin kin hana shi zaman wannan majalisar da yake yi, saboda ki samu mafita. Don gaskiya zaman majalisa ba alkhairi ba ne. Mata, maza ku kuma ya kamata ku gyara, ku sani cewa zaman majalisa kwata-kwata ba shi da amfani kuma baya haifar da ɗa mai ido. In kana ɗaya daga cikin irin waɗannan mazajen, to ya kamata ka kiyaye, ka daina zaman majalisa saboda ba shi da amfani.